I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa guda ɗaya tak da aka murza, wasan ƙarshe na gasar cin kofin Conference ko shakka babu, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta taka rawa ƙwarai da gaske a mintuna 45 na biyu tare da girgiza wannan kofi ta tafi da shi gida cikin kwanciyar hankali bayan wannan gagarumar rawa da taka a mintuna 45 na biyu karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis. Za mu dubi wannan wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, mu ga yadda aka yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta kafa tarihi ƙwarai da gaske a nahiyar Turai, tun da yanzu ta zama ƙungiya na farko a tarihi wanda ta lashe waɗannan kofuna gabaki ɗaya guda huɗu a wato nahiyar Turai, manya-manyan kofuna da hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA take kula da su. Za mu dubi waɗannan bayanai da wannan tarihi gabaki ɗaya cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, har ma da yunƙurinta na shirin inganta tawaga domin shirya tunkaran kakar wasa mai zuwa, tun da ka sani suna da tikitin dangana gasar cin kofin zakaru kai tsaye tun a gasar ajin Premier bayan sun karkare a mataki na huɗu a wannan teburi ko shakka babu. Za mu dubi bayanai a cikin sassanin Chelsea gabaki ɗaya. Daga nan ko za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, duk da cewar yanzu ya tabbata cewar an yi ruwan kuɗi a gasar ajin Premier, jerin ƙungiyoyi ƙwarai da gaske sun karɓi maƙudan kuɗaɗe, kuma tabbas za mu dubi waɗannan kuɗaɗe tare da dangana cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal, tunda ita ma an samu bayanai ƙwarai da gaske a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Shirye-shiryen ƙungiyar, ka sani tana zauricin ɗan wasa Martin Zubimendi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad. Tattaunawa ta yi nisa, ka sani. To menene sabon bayanin da ya fito? Shin a ina zance kwana a cikin sassanin wannan ƙungiya? Zan baka cikakken bayani ƙwarai da gaske idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo ko shakka babu. Daga nan akwai bayanai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, bayanai ne marasa daɗin ji. Shin ina ka kwana kan yunkurin ƙungiyar na yin cefane a wannan kasuwa? Ka san sun zangana ƙasar Malaysia, birnin Kuala Lumpur, sun je an jika musu wato aiki a wannan ɓangare ma ƙwarai da gaske. Wasan sada zumuntan ma yanzu Manyu ba ta iya samun nasara, ina ga wasan gasar cin kofin League ko wani wasan ƙarshe irin gasar cin kofin Europa. Lamarin ba a cewa komai, sai dai kawai a ci gaba da tiyasar addu'a a wannan mataki da Manyu matakin addu'a take a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai daga cikin ƙungiyar wanda akwai rahotanni da suka alakanta mu daga sansanin Manchester United din zuwa birnin Barcelona. Akwai bayanai kan Marcus Rashford wanda su ne za su ja mu ƙwarai da gaske cikin sansanin ƙungiyar. Za mu shiga mu ji yunkurin Barcelona na cefano wato mai tsaron raga a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa bayan ta yanke wani hukunci a daidai wannan gabar. Daga nan muna ɗauke da bayanai ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar kan matashin ɗan wasan ƙungiyar wanda ya sabunta kontragi, ya sanya hannu akan kontragi mai romo a cikin sansanin wannan ƙungiyar ko shakka babu. Bayan nan za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Rahotanni sun tabbatar da cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Florentino Perez ya lashe wani takobi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Shin menene wannan takobi da wannan shugaba ya lasa? Za mu ji waɗannan bayani ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kafin kuma mu dubi yunkurin ta a kasuwar musanyar 'yan wasa, lissafin Xabi Alonso a cikin sansanin ƙungiyar gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Daga nan dole ne mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, dan akwai bayanai ko shakka babu rahotanni ne ita ma kan kasuwar musanyar ɗan wasa, ina aka kwana kan Milos Kerkez da ɗan wasa Florian Wirtz bayan suna ƙoƙarin kammala cefano ɗan wasa Jeremy Frimpong a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Sansanin Manchester City, ka sani rahotannin duk sun kare ne akan Tijjani Reijnders na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Duk dai ka kasance tare da ni, da za mu shiga gabaki ɗaya domin ganin cewar mun warware waɗannan bayanai daki-daki, mataki-mataki, domin ganin cewar ka san inda zance kwana a duniyar ƙwallon gaba ko shakka babu a daidai wannan lokaci. To, Abubakar Umar ɗan Kanki, shugaban buga bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan shafi bayan tsawon lokaci ya fito saboda ƙungiyarsa ta samu nasarar girgiza wannan kofi na Conference League, kuma sun samu nasarar kafa tarihi ƙwarai da gaske a wato nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Sakonsa ya shigo, muna godiya 100% ko shakka babu. An ƙara ƙarfin data a daidai wannan lokaci, kuma dole a kaba ne a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ko an ki ko an so. Saboda ƙungiyar yanzu ita zakara ce wanda take da wato lambobin yabo guda huɗu a nahiyar Turai duka na lashe manyan kofuna. Ita ce ƙungiyar na farko a tarihi wanda ta taɓa aikata haka ko shakka babu. Kasan gasar cin kofin Conference kakan da ta gabata aka fara murza shi, na kakan wasa biyu da suka wuce aka fara buga shi.
Wanda ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United a wannan lokaci ita ta fara lashe shi. To yanzu Chelsea ta kafa tarihin zama ƙungiya ta farko da ta lashe gasar zakaru, gasar Europa, gasar Super Cup ta nahiyar Turai din na wanda jerin kungiyoyi da suka fafata gasar cin kofin zakaru da gasar cin kofin Europa suka lashe, suke buga wannan wasa na ƙarshe kafin a fara sabuwar kakan wasa. Duk Chelsea ta lashe waɗannan guda uku. Yanzu ta zo ta haɗa da Conference League gabaki ɗaya, ya bi sahun sun zama da cewa duka kofunan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ne kuma suna cikin ɗakin tarihin ƙungiyar ko shakka babu. Enzo Maresca a wannan kakan ya kammala cika aiki. Yanzu za a iya cewa tun da dama a farkon kakan wasan yaƙin su tun a farin farko shine akalla su samu digitin gasar zakaru, kuma a ƙarshe su girgiza wannan kofi domin ganin cewa sun nuna wa duniya sun fi ƙarfin wannan kofi ƙwarai da gaske. Abin da Chelsea ta yi kenan a wannan wato kakan wasa, ta taka rawan samun tikiti a gasar ajin Premier, ta kuma samu nasara na ganin cewa ta girgiza wannan kofi bayan ta doke Real Betis. A wannan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta fara wasanni da ƙalubale ƙwarai da gaske, dan ta sha wuya a hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis. Real Betis a farkon wannan wasa ita ta riƙe wasan, ta mamaye wasan, ta mallaki mintuna 45 na farkon ma gaba ɗaya. Dan da aka tafi hutun rabin lokaci da na nazari akan wasan gaba kiɗa, na gane cewa kamar Chelsea ma ta zo ne kawai a dokita, dan babu wani abu da suka yi a waɗannan mintuna 45 na farkon. Ba wani abu da zaka iya tuna ka ce gashi Chelsea ta yi wani yunkuri ƙwarai da gaske na ganin ta zura ƙwallo a raga a wannan wasa. Shi kansa Abubakar Umar ɗan kanki ya ce tabbas Chelsea ta tara musu ruwa a zuciyarsu a waɗannan mintuna 45 na farko. Na ce masa ban ga laifin ka ba, haka dama abin ya kamata ya kasance, tunda a cewar mai horaswa Enzo Maresca, ƙungiyarsa ta fafata wasa mai ɗumi ƙwarai da gaske a ranar Lahadin da ta gabata, wanda wannan wasan ya kwashe ƙwarin 'yan wasansa, ya kuma kwashe kuzarin 'yan wasansa. Shi yasa ya tsammanin 'yan wasansa za su sha wahala a mintuna 45 na farko shi da kansa tun a farin farko na wannan wasa. Kuma maganar gaskiya, Real Betis ta samu damammakin da ya kamata a ce ta yi amfani da su. Wasan ƙwallon kafa haka yake, in ka samu lokacin ka samu damammaki ka gagara amfani da su, sai dai ka kuka da kanka a lokacin da waɗannan damammaki zaka zo kana da damar su. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis ta matse Chelsea, ta yi ta kai harin zira ƙwallo, sun samu damammaki. Isco ya taka rawa, Isco gogaggen ɗan wasa ne irinsa ake buƙata irin wannan lokaci, kuma ya tashi ya tsaya a daidai lokacin da ƙungiyar ta Real Betis take buƙatar 'yan wasan ta su taka rawa ko shakka babu. Shi ya ba da tallafin zira ƙwallo, ya haɗa damammaki wa abokan wasansa, amma ina abin ba sauƙi ko shakka babu. Bambanci ne kawai suka nuna musu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da wato Real Betis na cewar gasar ajin Premier jiki ake saka, kuzari ake buƙata na murza wasanni, shine abin da Chelsea ta amfani da shi a mintuna 45 na biyu. Real Sociedad ko ce Real Betis ta gagara amfani da damamakinta, amma da aka je hutun rabin lokaci aka dawo, mai horaswa Enzo Maresca ya sako Reece James a cikin wannan wasa, kamar da ya faɗa ce dama ya riga Reece James ya riga ga masa tabbas in dai shiga cikin wannan karawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea za ta lashe wannan kofi. Abin da ya gaya masa kenan ce za su samu nasara kuma za su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma abin da yake nan, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan gaba ya shiga filin wasa ya sauya fasalin karawar gaba kiɗa, amma ba shi ba ne mutumin da ya dace shi kaɗai a mai da hankali a kansa duk da rawar da ya taka. Babana Cole Palmer Gwaska ne. Cole Palmer duniyan ƙwallo ne ko shakka babu, kuma ko menene za a ga maka a kansa duk gwagwarmayar da yi, idan babu shi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea babu wannan ƙungiya. A daidai lokacin da Chelsea take buƙatar wani ɗan wasa ya tashi aikata abubuwa na musamman, a daidai wannan lokacin Cole Palmer ya farfado ya shiga cikin wannan wasa ya kuma taka rawan da ake buƙata. Tallafin zira ƙwallo na farko shi ya saro wannan ƙwallo wa Enzo Fernandez ya dasa ta da ka'idan baka manta ba. Tallafin zira ƙwallo na bima Nicholas Jackson shine ya saro masa wannan ƙwallon ya saka ta da ka a cikin raga, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta shiga gaba a wannan kara. A daidai lokacin da kake buƙatar muhimman 'yan wasan ku kenan. Shi yasa ana busa tashi a wannan kara. Mai horaswa Enzo Maresca, Cole Palmer ya laluba a cikin filin wasa kawai ya rungume shi ƙwarai da gaske, saboda ya san me ya gani tattare da wannan ɗan wasan, ya san rawar da ya taka ƙwarai da gaske, kuma ya san cewa shine mutumin da ya ba da guduma muhimmiya wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan kara har ta tsinci kanta a wannan mataki na lashe wannan kofi ko shakka babu. Ƙwallaye guda biyu ne kaɗai da wato tallafa aka zira su, su ne suka sauya fasalin wasan ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, suka sauya komi da komi ƙwarai da gaske. Cole Palmer ɗan ƙwallo ne wanda idan ka gina tawagar ka a wato ƙarƙashin sa ba za ka yi nadama ba ko na minti guda. Shi yasa wannan kakan ina ga maka a matakin wato ɓangare na biyu na wannan kakan, sauye-sauyen Enzo Maresca shine ya jawo wannan ɗan wasan lambobin sa suka gudu, musamman a ɓangaren zira ƙwallo. Enzo Fernandez shine yake shiga guraben da ya kamata ya shiga, Marc Cucurella shine yake shiga guraben da ya kamata ya shiga, guraben gabaki ɗaya jirkita su, kuma shine mutumin da a farkon kakan wasa yayi bayanin cewa Cole Palmer mutum ne wanda yake son buga wasa a bayan lamba 9 ko kuma a ɓangaren gefe.
Wasansu na farko a gasar ajin Premier kara da Manchester City a ɓangaren gefen ne ya saka Cole Palmer bai taka rawa ba. Wasa na biyu da ya da shi wannan gurbin ya zira ƙwallo, ya ba da tallafi an zira ƙwallo. Muhimmancin wannan dan wasa kenan a cikin sansanin Chelsea. Ban san menene mai horo yake tunani yake jirkita lissafi tare da sauya masa gurbin murzali da ba ko shakka ba. Amma duk da haka ya ba da tallafin zira ƙwallo nan da can, ya haɗa damammakin zira ƙwallo nan da can, kuma ya tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta kai ga tudun mun tsira a wannan kakan. Cole Palmer ɗan wasa ne wanda zai iya kai Chelsea gurabe masu muhimmanci a duniyar ƙwallon kafa. Mataki na farko gasar cin kofin zakaru, mataki na biyu wato samun nasarar lashe girgiza wannan kofi na wato Conference League a daidai wannan lokaci. Maganar gaskiya kenan. 'Yan wasan baya na Chelsea ma sun nuna bajinta ko shakka babu, wanda a wannan ɓangare dama mun yi tsammanin za a zira musu ƙwallo kuma an zira, amma kuma Real Betis ƙungiya ne da ta yi amfani da damammakinta a mataki na farko a mintuna 45 na farko na wannan wasa da yanzu wani labari ake. Shi yasa in dai har aka ce maka abu ya zama ana maganar da magana ya riga da ya kare, wanda ya iya ya samu nasara an wuce wajen, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne ta iya ita ta samu nasara a wannan kara kuma an wuce wajen, shikenan. Ba ma wani dogon zance da za a tsaya ana yi, ƙungiyar ta taka rawa ta cancanci lashe wannan kofi. Sauye-sauyen mai horaswa, dan wasa wato menene sunansa Reece James da ya shigo ya taka rawa, Jadon Sancho da ya shigo ƙwallo ya zira a raga ƙwarai da gaske, ƙwallo ya zira a raga. Magana ya riga da ya kare. Dama suna da tikitinsu na gasar zakaru a ƙasa. Yanzu menene abin da ya rage ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea? Abin da ya rage mata kawai shine ta zauna ta fara nazari yadda za a yi ta tunkari kakan wasa mai zuwa ko shakka babu. Shi yasa kwanakin baya bayan nan nake tambaya, shin daga nan sai ina wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea? Ta gama da maganar Conference League, ta samu tikitin gasar zakaru, yanzu fa gangan ta canja gaba ki ba, gangan ta canja, kuma dole ne rawan ya canja ma dole. In ba haka ba ko to tabbas za a sha mamakin abin da zai faru a cikin sassanin wannan ƙungiya. Maganar gaskiya kenan. Yanzu dole ne, kamar yadda John Terry ya faɗa ne, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Chelsea, tsohon captain ɗin ƙungiyar, ya ce Chelsea yanzu tana buƙatar akalla 'yan wasa mutum uku a cikin sassanin ƙungiyar zuwa huɗu gogaggu wanda sun kwana biyu suna murzali da kuma fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallo wanda za su zo su ɗauke ta ga mataki su kai ta ga mataki na gaba. Ya ce in suka samu wannan mutum uku zuwa hudun tsakanin su fafutukar neman lashe gasar ajin Premier shekara 2 zuwa 3 ne. Wannan gasar Conference League din ana iya cewar dai irin a hanya ne kana tafiya kawai ka ɗauke ta ka ci gaba da tafiya shikenan. Ba abu ne da ya kamata a ɓata lokaci ana murna ba. Abin da yake gaba yanzu ya fi ƙarfin wannan gasa kaɗai na cin kofin Conference League a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Shi yasa ƙungiyar yanzu kamar yadda ka sani ta matsa ƙaimi tana yaƙin yin cefane a wannan kasuwa ta musayar 'yan wasa. Liam Delap an bayyana cewa ta sha gaban Manchester United yanzu haka saboda tana da tikitin gasar zakaru a hannunta, kuma ta gamsar da ɗan wasan cewa ita ce ƙungiyar da ya kamata ya dangana a wannan kasuwa domin ganin cewa ya samu abin da yake buƙata kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Kadiga Jackson a gasar cin kofin Europa nan yin da ya takarwa, duk da akwai rahotanni kamar da kasari da suke alakanta ta da Hugo Ekitike na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt a daidai wannan gabar. Shi ma farashinsa shine tashin hankali. Liverpool tana cikin lissafin, kuma a daidai wannan gabar zan iya bayyana maka cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea tana aiki tukuru a wannan kasuwa domin ganin cewa ta ka ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasan gaba guda biyu. Lokaci ne zai tabbatar da wannan bayani gaba ki ɗaya, amma dai cefanansu na wannan kasuwa na da muhimmanci. Mai horaswa Enzo Maresca ya sani, ƙungiyar ta Chelsea ta san da haka, don haka dole sai ta zauna ta yi dogon tunani kafin ta kammala yanke hukunci kan abubuwan da za su faru a wannan kasuwa. Conference League an riga an wuce shi, magana ya riga da ya kare, tikitin gasar zakaru ya kare, magoya bayan Chelsea a ci gaba da biki ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Mu tsallake bayanai daga cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Chelsea, amma kafin mu je ko ina, motoci na suna nan fara yanzu, ba zo an saya ba. Dan Allah ku zo ku sayi motocin nan a wuce wajen. Yawa ku zo ku sayi motocin da yana ga muku na gani kamar wasa ne, ba wani tsada ba ne fa da su. Ka lalube ni akan lambar waya ta dai da ka sani. Yawa ka lalube ni akan wannan lambar waya mu tattauna domin ganin cewa ka sayi ɗaya daga cikin waɗannan motoci don Allah. Kowane irin mota ma kake buƙata. Eh, ka lalube ni ko akan lambar waya ta zaka samu cikin kwanciyar hankali. Kaga dai har yanzu marsandin nan tana nan. Ku zo ku sayi ta, ita ne ake da kaya akan ta masu muhimmanci. Yawa an ka sayi wannan mota shikenan. Ba zan ƙara tallan mota ma bayan kwana biyu saboda ni ma na ɗan wartsake. Zan fito daga cikin ƙuran da nake ciki ko shakka babu. Da Allah da Nabi. Ku zo ku sayi motar nan a wuce wajen ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Ka san me, mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tun da mun gama da Chelsea, amma fa tabbas za mu dubi zance da ake ne na kuɗaɗe a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu, ko in ce wannan gasa gaba ki ɗaya ko shakka babu a daidai wannan gabar. Dan akwai mutane wanda a kwanakin baya bayan nan na lura ana alakanta jerin kungiyoyi maganar kuɗaɗen shiga da suka samu a wannan kakan daga gasanni daban-daban.
Shi yasa ni ma na dukufa cikin bincike, saboda yanzu an samu bayani daga majiya mai tushe daga gasar ajin Premier. Ya tabbata cewa ƙwarai da gaske an samu cikakken bayani na kuɗaɗe da jerin ƙungiyoyi suka samu daga cikin wato kuɗaɗe da aka samu a wannan gasa na cin kofin Premier, maganar kuɗaɗen shiga daga gidan talabijin kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton, wacce ita ta karkare a ƙasan teburin gasar ajin Premier, ta samu kuɗi sama da fam miliyan 100 a wannan kakan wasan da aka karkare kamar da bayanai suka tabbatar. Barcelona ta lashe gasar cin kofin La Liga, euro miliyan 58 ta samu. Kudaden shiga daga gidan talabijin ba, euro miliyan 58 ta samu. Ƙungiyar da take kasan teburin Premier, ƙungiyar da take kasan teburin Premier ta samu kuɗi fiye da ƙungiyar da ta lashe gasar cin kofin La Liga. Wannan ya nuna maka girman gasar ajin Premier ne kawai ba na abu ba. Girman gasar ajin Premier, gasar ajin Premier tana da girma, kuma dama kusan ƙasar Ingila akan abin da ta dogara kenan. Maganan harkar ƙwallon kafa ba, kusan su inda kuɗaɗen shigan su suke nan, sai kuma magana na kuɗin haraji. Kasan ba sa wasa da kuɗin haraji ko na minti guda. Kowa sai ya biya wannan kuɗin, kuma daidai da yadda kake samu haka zaka biya. Musamman idan kai ba ɗan ƙasar ba ne, akwai awannin da aka ware maka, idan dai har kai aiki na waɗannan awanni shikenan, daga nan dole sai ka biya haraji akan duk kuɗi da ya shiga cikin asusunka a wannan ƙasa. To ƙasar Ingila ta ƙware wajen samo kuɗaɗe a harkar ƙwallon kafa, shi yasa suka zarce ƙasar Sifaniya gabaki ɗaya nesa ba kusa ba a daidai wannan lokaci. A gasar ajin Premier, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta sha gaban kowa a maganar kuɗaɗen shiga daga gasanni daban-daban a kakan wasan da aka karkare. A gasar ajin Premier tabbas Liverpool ta fi ta samu kuɗi, saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar ajin Premier ta samu kuɗi fam miliyan 100 da wato 71 ne kamar da bayanai suka tabbatar. Ita ko Liverpool ta samu kuɗi fam miliyan 181. Kaga akwai bambancin fam miliyan 10 a tsakani kai tsaye, amma kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar, ƙungiya ne wanda a halin yanzu kuɗaɗen da ta samu daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da kuɗaɗen da ta samu daga gasar cin kofin wato zakaru ta nahiyar Turai, idan kai jimilla duka ana maganar kuɗi ne fam miliyan 278. Ta sha gaban kowa gabaki ɗaya maganar kuɗaɗen shiga daga irin waɗannan gasanni a gasar ajin Premier ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta samu kuɗi fam miliyan 181, ga kuma kuɗi da ta samu daga gasar ajin Premier fam miliyan 96 kamar yadda bayanai suka tabbatar, jimilla tana da fam miliyan 272 da 77 kai afuwa. Kaga nan akwai bambancin fam miliyan 1 kacal tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kenan. City ta samu kuɗi fam miliyan 171 a gasar Premier, fam miliyan 63 a gasar Zakaru, jimilla fam miliyan 234. Chelsea ta samu fam miliyan 169 a gasar ajin Premier, fam miliyan 19 daga gasar Conference, wanda jimilla yanzu ana maganar fam miliyan 188 ne a cikin sansanin ƙungiyar. Man U ma dai da ta kare a 15 ta samu maƙudan kuɗaɗen shiga fam miliyan 175 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Babana, kuɗi suna magana a gasar ajin Premier ko shakka babu. Waɗannan lambobi sun tabbatar maka da gaskiyan wannan zance ko shakka babu na cewa akwai kuɗaɗe masu nauyi a gasar ajin Premier, kuma ƙungiyoyin da suke gasar ajin Premier suna cikin alheri kawai. Shine abin da zan gaya maka. Gasar cin kofin La Liga na gama ƙungiyar da ta lashe gasar ma fam miliyan euro miliyan 58 ta samu. Southampton da take kasan teburi fam miliyan 100 da wani abu ta samu a jimillan kuɗinta da ta samu na kuɗaɗe a gasar ajin Premier kawai. Kaga su Liverpool da su Arsenal ina maganar fan miliyan 170, fan miliyan 180 kuɗaɗen shiga kawai da suka samu daga gasar ajin Premier ya ninka na Barcelona sau uku. Babana, kuɗi suna gasar ajin Premier, kuɗi suna ƙasar Ingila. Shi yasa idan sun tashi kar kuɗin na ga maka suna kashe kuɗin kamar ruwa, haka suke kashe su. Sai ka ji a gasar ajin Premier kaɗai an kashe fan biliyan 2 a kasuwa guda ɗaya. Akwai kaya, maganan gaskiya, akwai kaya ina ga maka billahi lazi. To a sansanin Arsenal ya za su yi da waɗannan kaya? Babana, suna yunkuri na ganin cewar sun inganta tawaga ne ko shakka babu. Suna ƙoƙarin yin cefane ne a wannan kasuwa domin ganin cewar Arteta a kakan wasa mai zuwa ya samu abubuwa da sauƙi ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci kamar yadda ka sani ta kwana biyu tana tattauna cefano ɗan wasa Martin Zubimendi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Yanzu bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Arsenal dan wasa Martin Zubimendi ya shirya dangana ƙungiyar domin ganin cewar ya yi gwajin lafiya ya karkare sauya shiƙa zuwa wannan ƙungiya gaba ɗaya. A dukkan wasu takardu an sanya hannu akai, yanzu magana ya riga da ya kare, wannan yarjejeniya ta shiga matakin ƙarshe, kuma ƙungiyar ta Arsenal ta riga ta kulle yarjejeniya tare da Real Sociedad. Yawa, ta kulle yarjejeniya tare da Real Sociedad akan duk wasu kuɗaɗe da za a biya, kuma yanayin yadda Arsenal za ta biya wannan kuɗin. Bangarorin gaba ɗaya an bayyana cewa sun amince da dukkan wannan yarjejeniya, kuma hankalin kowa a kwance ke na cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta ɗauki Martin Zubimendi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa.
Yawwa, ba ma Martin Zubimendi kaɗai ba, rahotanni sun bayyana cewa dama Arsenal da safinta daga ta kammala da Martin Zubimendi shikenan sai ta mai da hankalinta 100% gabaki ɗaya hankalinta zai karkata ne akan wannan gurbi na lamba 9. Akwai rarrabuwan kawuna ne akan wannan gurbi. Shi yasa har yanzu baka ji wani rahoto na cewa ga inda su akalar Arsenal ta sauya ba. Arteta akwai wanda yake buƙata. Shi ma Andre Bata daraktan ƙungiyar akwai wanda yake so ƙungiyar ta Arsenal ta kawo. Shi yasa har yanzu ba a shiga daki an kulle yarjejeniya tare da yanke hukuncin ga wanda ƙungiyar ta Arsenal za ta kawo ba ne, shi yasa ka ji shiru har yanzu. Abin da yake faruwa kenan dangane da wannan dan wasa ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Benjamin Sesko Arteta yake so. Dan shi kuma daraktan ƙungiyar Andre Bata yana buƙatar Victor Gyökeres ne. Ya daɗe yana son ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ta kawo wannan dan wasa, ya bar Atletico yanzu ya zo Arsenal, shi sa ke ganin Arsenal ce ƙungiyar da ta dace da dan wasa Victor Gyökeres a daidai wannan gabar. Shi ko Arteta ya murza gashin baki ya ce Allah wadan haka ya faru. To shine inda da ke kuma har yanzu ba su zauna domin yanke hukunci kan wannan lamari ba. Muna dakon bayanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dai an bayyana cewa ba a nan bayanin ta tsaya ba, kamar da ka sani tana tattauna sabon kontragi da jerin 'yan wasan ta ɗaiɗai har mutum bakwai. Thomas Partey, dan wasa Bukayo Saka, William Saliba, Gabriel Magalhaes, Leandro Trossard gabaki ɗayansu, Ethan Nwaneri, duka an bayyana cewa Arsenal tana tattauna sabon kontragi da waɗannan jerin 'yan wasa. Kuma tana sa ran cewa nan ba da jima ba za ta karkare dukkan wani bayani na maganar inganta kontragin waɗannan jerin 'yan wasa gabaki ɗaya domin ganin cewa abubuwa sun kammala. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ta manta da dukkan wani zance nasu gabaki ɗaya har ma da ɗan wasa Myles Lewis-Skelly kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To ina zance kwana a kasuwar musanyar 'yan wasa tunda waɗannan duka mallakin Arsenal ne. Mun ji bayani kan ɗan wasa Martin Zubimendi, mun ji bayani ƙwarai da gaske a yunkurin ƙungiyar ta Arsenal na cefano ɗan wasan gaba. A ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take ƙoƙarin kawowa ɓangaren gefe da gefe. Rahotanni sun bayyana cewa abin da yake ka Arsenal tsaiko a yunkurinta na cefano ɗan wasa Nico Williams na Athletic Bilbao, rahotannin sun ke maganar kuɗin albashinsa ne. Shi inda matsalarsa take da Arsenal shine wannan maganin kuɗin albashin. Dan wasan bashi da niyyar rage wannan kuɗi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba ta da niyyar biyan wannan kuɗi. Ba za ta wato ruguza jadawali da take da shi na biyan kuɗaɗen albashi saboda wannan dan wasa shi kaɗai ba. Shi sa zancen gaba kiɗa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ana ta tafiya ne an gagara tafiya, abubuwan sun gagara yiwuwa ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. To inda zancen ya kwana kenan. Amma duk da haka rahotanni sun ce tabbas dan wasa Leroy Sane na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich dan wasa ne wanda kontraginsa zai kare a watan Yuni mai zuwa. Idan kontraginsa ya kare, Arsenal tana nazari na ganin cewa ta kawo shi saboda sun taɓa aiki tare da mai horaswa Mikel Arteta. Duk da cewa ƙungiyar ta Arsenal wannan dan wasa ya kasance dan wasa ne wanda shekarunsa sun ja ko shakka babu. Kuma ana ganin Arsenal tana ƙoƙarin kawo wanda zai mai gurbin Raheem Sterling ne tare da ba da guduma fiye da Raheem Sterling din a cikin sassanin Arsenal a kakan wasa mai zuwa. Sane ma dan wasa ne mai kyau. Da kuma in dai a kyauta ne ina ganin ƙwarai da gaske za su yi aiki da shi cikin kwanciyar hankali, kuma gashi contractin sa zai kare yana iya zuwa a kyauta. A ga sai dai a yi maganin rage kuɗaɗen albashin sa kawai da ke ɗauka a Bayern Munich domin ganin cewa an samu mafita a daidai wannan lokaci a cikin sansanin wannan ƙungiya. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da yunkurinta na ganin cewa ta ci bana waɗannan 'yan wasa a kasuwar ta musanyar 'yan wasa ko shakka babu. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, alhajin Allah a ƙasar Malaysia ma dai an ci su gaskiya. Maganar gaskiya kenan yau an doke su ci ɗaya tak mai ban haushi. Kamar yadda nake ga wani ɗan Manchester United da muke magana da shi yake bani bayani, dan ni ka san ban ɓata lokaci na kan abin da bai kamata in ɓata lokaci na kai ba. Hidiman gaba na kawai na jini. Sai yake bani labari yake ce min ai an doke Man U ai. Nace masa an ci su? Yace min an ci Man U. Nace masa a wasan sada zumuntan ma a ƙasar Malaysia ya ce min wallahi an ci su. Nace ka gaskiya ban yadda ba. Na bincika kawai na ga haka bayanin yake ƙwarai da gaske an doke Manchester United ci ɗaya tak mai ban haushi karawansu da wannan ƙungiya. Nace kai ni ƙungiyar ma gaga da riƙe sunansu, nace dai to Allah ya sauke. Eh shine kawai abin da za mu ce Allah ya sauke a wannan mataki. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Ruben Amorim da aka tambaye shi shin wane ne gamsar da shi a wannan wasa, wane ne ya buga masa abin da yake buƙata, mai horas sun cewa abin da ya gani shine ƙwarai da gaske matasan 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar da karamar tauga su suka burge shi. Ya ce ya ji daɗin abin da suka yi a wannan kara kuma ya bayyana cewa sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske kamar yadda mai horoson ya bayyana. To na ce shin wai mai horoson ko da ya gaji da 'yan wasan ne shi ma yanzu kan tun kafin aje ko ina. Na ga wani yana cewa wai kai a dage a saya masa 'yan wasan gaba tun kafin ya haɗi ransa ya mutu. Na ce to Lamarin da ya gashi ga yanda yake ne kawai a daidai wannan lokaci, dan duk a cikin wasan, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar, duk bayan minti, duk lokacin da Man U ta tafka kuskure, jerin 'yan wasan suka ɗauki ƙwallo suka gagara bayarwa ta hanyar da dace, za a nuna Ruben Amorim yana girgiza kansa. Yawa, dan yana nazari ya ce da ma yanzu haka yana kwance ne a can wato birnin Ibiza ta ƙasar Sifaniya, ko kuma yana wani wajen shakata yana huta hankalinsa a kwance, da ba duk Man U ta fito neman kuɗi ba. Ba kuɗi a cikin sansanin ƙungiya, sun tara 'yan kasuwa, shi yasa suka kwashe su, suka ɗebe su, suka kai su ƙasar Malaysia, aka ci gaba da cin zarafin su. Yawa, ni wannan wanda baya burge ni ma a cikin sansanin ƙungiyar wanda ake tafa masa Harry Maguire ne. Wallahi Maguire shirme ne kan bala'in da. Ka rabu da Harry Maguire kawai, na ga ma abin sai a hankali. Billahi da to a daidai lokacin da aka doke su a waɗannan ko in ce a wannan wasan sada zumunta da suka fafata, kasan sun taɓa ƙasa. To ina zance kwana a kasuwar musanya ɗan wasa? Bari muka ko za mu ɗan iya zuba ruwan sanyi a cikin zukatan muga bayan ƙungiyar a wannan mataki, dan suna buƙatar ruwan sanyi na falijin Allah. A wallahi suna buƙata ruwan sanyi irin mai sanyin gasken nan ma, dan manyo fa abin sai a hankali a kasuwar musanya ɗan wasan ma fa, alajin Allah. Dan yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ta sha gaban Manchester United a yunkurin jerin ƙungiyar guda biyu na cefano ɗan wasa Bryan Mbeumo a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Na ce to menene abin da yake faruwa ne? Duk rahotannin idan ka bincika zaka ga sai an yi maganar tikitin gasar cin kofin zakaru, Manyu ba ta da shi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United tana da wannan. Shine inda bambancin ya kasance ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Akwai wannan magana na gasar zakaru, kuma ana zance na wato ƙungiyar ta Manchester United ba ta da kuɗin da za ta iya gamsar da Brentford ta amince da tayin da za ta bata domin ganin cewar ta bar wannan ɗan wasa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kamar yadda suka yi wa Matheus Cunha nan, kamar yadda suka yi wa Joshua Zirkzee a kasuwar musanyar ɗan wasa da ta gabata na shekara ta 2024. Za a zo a biya kuɗin ne daki-daki. To ita kuma Brentford ba abin da take so ba kenan, saboda tana ganin akwai jerin kungiyoyi waɗanda suna da kaya a ƙasa da za su iya biya domin ganin cewa sun ɗauki wannan ɗan wasa Bryan Mbeumo a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Nake to Newcastle dai ta sha gaban Manyu da tikitin gasar zakaru. Amma ba a nan bayanin ya ƙare gaba ki ba. Shi ma Liam Delap, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta sha gaban Manyu a cikin yunkurinta na ganin cewa ta ɗauko wannan ɗan wasa. An bayyana cewa yanzu haka Chelsea ita take aiki domin ganin cewa ta ce fano wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, inda aka bayyana cewa Enzo Maresca ya kasance ɗaya daga cikin manyan mutane wato masu rusuwa da suke son wannan ɗan wasa. Duka dai zancen ya karkare ne akan mataki na ganin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana da tikitin gasar zakaru, Manyu ba ta da shi. Duk da ɗan wasan ya kasance ainihin abin da Manyu take buƙata kasan. An kwana biyu ana wannan zancen na cewar ƙungiyar ta Manchester United tana buƙatar wannan ɗan wasa, tana buƙatar sa. Jason Wilcox ya riƙe wuta. Yana so Manchester United ta ce wannan ɗan wasa, abin da duk ya ƙici ya ƙicin yawa, duka bayanan sun cutar da ƙwarai da gaske a cikin sansanin Manchester United. Nace to Matheus Cunha dina aljihu, amma Liam Delap ya gudu, Bryan Mbeumo yana shirin guduwa. Manyu dai sai a hankali. Sai na zo na tambaye kana nace to yanzu tsaya. Yanzu in ta rasa Bryan Mbeumo, ta rasa ɗan wasa Liam Delap, wa za ta ci ƙwallo? Ka sani na sani suna buƙatar lamba 9 a sarkin yaƙi. Kai da kake ta rubutu a shafin comment. Ka je ka rubuta ka cewa ka ba da hutu a je a huta sai watan Yuni a dawo, wai an ba da hutun kwana 10 a cikin sansanin Manchester United. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Nace to yanzu idan babu Liam Delap ɗin, waye za aka a wannan kasuwa? A zuciya na nace ka gane alhajin Allah, wannan ba aikin ka ba ne. Mutumina, ba aikin ka ba ne wannan. Ka bar su, su da suke wannan aiki su je su binciko wanda za su kawo domin ganin cewa ya zo ya zira musu ƙwallo. Amma duk wani masanin raga yanzu a kasuwa, alhaji, sai ka kashe kuɗi. Wallahi sai ka kar kuɗi na gasken gaske kafin ka same su, ko shakka babu. Marcus Rashford mallakin Manchester United ne. Bayanai sun tabbatar da cewa yanzu dan wasan ya koma sansanin Manchester United, amma kuma a ranar Laraban da ta gabata Rashford da jami'insa bayanai sun tabbatar da cewa sun gana da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Rahotannin sun ce Rashford yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da suke jadawalin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Rashford an bayyana cewa yana matuƙar marmarin dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. An bayyana cewa ya so ya je Barcelona tun a watan Janairun da ta gabata. Ya so zuwa wannan ƙungiya saboda yana matuƙar son abin da ƙungiyar take yi, kuma yana jin daɗin ganin su ƙwarai da gaske suna taka wasa. An bayyana cewa Marcus Rashford yanzu hankalinsa ya karkata kan wannan ƙungiya ne, musamman bayan gana wanda suka yi a wannan ranar wato Laraban da ta gabata dangane da ɗan wasan sauya shekarsa zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona.
Rahotannin sun ce tabbas ɗan wasan hankalin ya karkata kan wannan ƙungiya, amma Deco ba shi kaɗai ba ne ɗan wasan da yake kallo a wannan kasuwa. Tabbas ka sani akwai Luis Diaz a cikin jadawalin ƙungiyar, duka ne domin ganin cewa sun kawo ɗaya daga cikin su cikin wannan ƙungiya. Rahotanni daga majiya mai tushe sun ce ba wai yanzu yanzu ba ne abin zai faru, a'a. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona rahotanni sun ce za a ɗan kwana biyu ana ja in ja kafin kuma a sanya abin zai kasance. Man U tana buƙatar aƙalla fam miliyan 40 kan ɗan wasa Marcus Rashford kafin ta sallamar da shi, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ta Barcelona an bayyana cewa tana da masaniya in har za ta mallaki ɗan wasa Luis Diaz, shi ma sai ta jira aƙalla zuwa tsakiyar watan Yuli kafin ta samu cikakken bayani na cewa shin zai dangana wannan ƙungiya ko ba zai dangana ba. Ana maganar euro miliyan 85 ne kuɗin fansa na wato ɗan wasa Luis Diaz, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. Na ce to kadeji Marcus Rashford zai bar Manchester United. Barcelona tana nazari ne na ganin ta ɗauki ɗan wasan a matsayin aro na kakan wasa guda, kafin kuma bayan wannan aron ta san yadda za a yi domin ganin cewa ta ɗauke shi akan yarjejeniya na dindindin. Tambayan a nan shine, shin Man U za ta iya haƙuri haka ya faru? Ita da take buƙatar kuɗi yanzu yanzu, shine lissafin. Tana buƙatar kuɗi irin yanzu yanzu nan. Barcelona kuma ita ma tana ɗan nata matsalolin, tana ƙoƙarin lallaɓa ne a hankali a hankali da san yadda za a ta samu a kanta mafita a kan lamura domin ganin cewa ta tsira da mutuncinta a duk wannan yarjejeniyar da ake ƙoƙarin ƙullawa. Lokaci ne zai tabbatar mana dukkan abin da muke buƙatar sani daga Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona duka kan ɗan wasa Marcus Rashford har ma da Luis Diaz nan. Sun dai riƙe wuta sai sun ƙara ci wani ɗan wasan gaban nan guda ɗaya. Ko da yake Ansu Fati zai tafi. Bai Ansu Fati zai tafi, ya kamata a ƙara mutum ɗaya ko shakka babu a cikin jadawalin 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona mai wato zira ƙwallo a raga. Bayanai a kasuwar ta musanyar 'yan wasa dangane da Barcelona sun tabbatar da cewar yanzu haka ƙungiyar ta gama yanke hukunci. Ko menene abin da ya faru da Szczesny, ƙungiyar za ta ƙara cefano mai tsaron raga. Joan Garcia, Lucas Chevalier na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille, Van Bruggen na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton duka suna cikin lissafin ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. Amma kuɗaɗe da ake buƙata kan matsalar ragan gaba ɗaya shine abin da yake sa Barcelona tana nazari biyu uku akan waɗannan matsalar raga. Ka sani ɗan wasa Joan Garcia kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa euro miliyan 25 ne. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Espanyol ba ta da wani shiri ko na minti guda na ganin ta yi yarjejeniyar cefanar da wannan mai tsaron raga. Ta ma riga ta yanke kunci, in kana buƙatar sa ka ce ka kawo kuɗi kawai a baka, shikenan. Ba za ta zauna akan teburi da kowa domin ganin cewa ta yi wata yarjejeniya kan wannan mai tsaron raga ba. Ta riga ta bayyana matsayar ta ƙwarai da gaske, kuɗi ko kuma a haƙura kawai shine bayanin. Lucas Chevalier euro miliyan 40 ake magana, Van Bruggen shi ma ana maganin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton tana buƙatar wasu kuɗaɗe masu kauri kan wannan mai tsaron raga. Barcelona an bayyana cewa ta sani Joan Garcia ɗaukar sa yana da matuƙar wahala, amma kuma yarjejeniya ta riga ta kulli tsakanin wannan mai tsaron raga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa akan yarjejeniya ta wato ƙashin kai, kontragin ɗan wasan da kuma kuɗaɗen albashi. Dan rahotannin sun bayyana cewa yarjejeniyar ta kulli ne akan albashi da kuma kontragin shekaru 5 kamar yadda rahotanni suka bayyana. Nace to ai shikenan. Yauwa, ka san akwai hamayya tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Espanyol a tarihin ƙwallon kafa ma gabaki ɗaya. 'Yan birni ɗaya ne, don haka akwai hamayya ko shakka babu. To shi yasa ake ganin tabbas ƙungiyar ta Espanyol wannan tsayawa da ta yi tsayin daka duk yana kan matakin abu fa ba zai yiwu ba ne ko na minti guda idan har ƙungiyar ta Barcelona bata biya wannan kuɗi ba, duk da shi mai tsaron kan ya bar ƙofarsa a buɗe. Yawwa, ya ci Allah ya ba mai rabusa, duk mai kuɗi ya zo ya biya ƙungiyarsa shikenan, dan wasan ya ɗauki jakarsa ya dangana wannan ƙungiya kamar da rahotanni suka tabbatar. Bayanan sun tabbatar da cewa a daidai wannan gaba ƙungiyar ta Barcelona tana nan tana nazari kan lamarin dan ta sani ƙwarai da gaske tana buƙatar mai tsaron raga. Matashin ɗan wasa Lamine Yamal, wanda kamar da ka sani ya sabunta kontraginsa a cikin sansanin Barcelona a ranar wato Talata da ta gabata. Bayanan sun tabbatar da cewa Lamine Yamal ya tunkari mai horaswa Hansi Flick, ya ce masa yana so ya ci gaba da samun irin wannan ci gaba da ya samu a kasuwar musanyar ɗan wasa da ta gabata cikin hanzari ƙwarai da gaske. Ɗan wasan rahotanni sun bayyana cewa ya buƙaci Hansi Flick kada ya dinga sauya shi a wasanni da yawa kamar yadda aka yi masa a kakan da ta gabata, kuma a bashi dama ya fara koyon ɗaukan bugun tazara da kuma zira bugun da kai sai mai tsaron gida. Nace yanzu ka fara isowa inda nake so ka iso, alajin Allah. Yanzu ka fara zuwa. Yawa, yanzu ka fara me ma aka yi tukuna? Yanzu aka fara, dan haka baka makara ba ko na minti guda. A shekara 17, haba, watan gaba za ka kai 18, ko watan can gaba ne ma, watan Yuli ne zai cika shekara 18 ɗin ai. Watan Yuli ne ba watan Yuni ba.
Kaga akwai wata guda tsakaninka da cika shekara 18. Yanzu na gan shi yana can yana kwance a ƙasar ruwa kawai, dan bala'in nan kuɗi suna magana tunda sun shiga. Yau hankalinsa a kwance tukuna, yanzu ana hutu, sai an dawo za a zo a shiga wannan lissafi gaba ki ɗaya. Amma dai akwai ɗan ƙwallo a wannan wurin, kuma irin wannan ƙarfin tunani shine abin da zai gamsar da kai cewar Lamine Yamal ya shirya taka duk wani mataki da ake tsammanin zai taka a duniyar ƙwallon ƙafa nan da 'yan takaitattun shekaru masu zuwa, ko shakka babu. Lokacin da wannan contract zai kare na 2031, lokacin shekarar Lamine Yamal 23 ne gaba ki ɗaya. Idan fa ya kai wannan lokacin ba su sabanta contractin ba kenan. Masu fatan banza, ai da Ansu Fati zai fa tsawon Ansu Fati kaza kaza za ku gama. Mamansa tana nan a ƙasar Morocco tana adda haji ta je yanzu ma ba ku sani ba, shi yasa ba ta nan kuma ya ce ba za a kuma ba sai ta dawo, tana haji za ta yi mar addu'a. Sai mu gani wanda ya dafa ɗakin ka bai addu'a da kai da kake nan kake fatan banza, nawa zai zama gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a nata ɓangaren, shugabanta Florentino Perez an bayyana cewa ya lashe takobi, ya zare adda ya lashe ta, ya ce billahi azim yanzu kam maganan ƙarya duka da ake a kasuwar musanyar ɗan wasa ana wulakanci wa Real Madrid ya zo ƙarshe. Rahotannin sun ce ya shirya maimaita kasuwar musanyar ɗan wasa na shekara ta 2009 ne. Za a cefano 'yan wasa, ya ce sai ya girgiza kasuwar musanyar 'yan wasa ta nahiyar Turai. Na ce ai da ba haka kuke ba, da in kun tashi biyu kuke a ƙasa muke gani, ba wai faɗa a baki ba. Yawwa, abin da na san Real Madrid da shi kenan ƙwarai da gaske. Na ce amma yanzu ma za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa kan wannan shugaba ƙwarai da gaske a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Akwai lokaci ai, akwai lokaci. Akwai lokaci tun da yanzu bayanan sun tabbatar da cewa Real Madrid din ta shirya nan ba da jima fa take so ta sanar da Trent Alexander-Arnold a matsayin sabon dan wasanta tare da Alvaro Carreras duka tashi guda. Abin da take so ta yake nan domin ganin cewa ta sanar da su gaba ki ɗaya. Ka sani Dean Huijsen dan wasa ne wanda yanzu zance ake ni yadda za a gabatar da shi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kuma Real Madrid din rahotanni sun ce tana kallon dan wasa wato Nico Paz, tana so ta dawo da Nico Paz. Dan yanzu rahotannin sun ce shirin ƙungiyar dama shine ta inganta ɓangaren tsaron baya gabaki ɗaya. Daga zaran ta kammala inganta ɓangaren tsaron baya sai a koma tsakiyar fili. Kuma mutumin da yake kan gaba a wannan tsakiyar fili ba wani ba ne illa iyaka dan wasa Nico Paz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Como a daidai wannan lokaci. Shine mutum na gaba idan har Real Madrid ta gama inganta ɓangaren tsaron baya. Ka sani ta kammala kulli yarjejeniyar cefano Trent Alexander-Arnold. Ta kammala ɗaukan dan wasa Dean Huijsen tunda ta sanar da shi a hukumance. Dan wasa Alvaro Carreras yanzu haka bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica ta riga ta shirya tsam domin ganin cewa ta sanar da ta sallamar da wannan dan wasa tare da cefanar da shi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Tattaunawa ta yi nisa kuma an bayyana cewa ana sa ran nan ba da jima ba, nan da wani ɗan takaitaccen lokaci kaɗan za mu samu sanarwa a hukumance daga bakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunansu Benfica da Real Madrid domin ganin cewa mun samu tabbacin cewa wannan ɗan wasa ya yi adabo da wannan ƙungiya ya kuma dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Na ce to kaji mataki na biyu kenan a yunkurinsu. Yawa dan shi ma dai na ga Alonso ya gama cefanin sa, in ga maka ya taro ɗan masu horaswa wanda an ce a duniya ma waɗannan masu horaswa ga baki ɗaya masu nagarta ne, kuma shi zai jagoranci kowa da kowa. A hakan ma yana nazari na ganin cewa ya ƙaro ɗaya daga cikin waɗannan masu horaswa a wato duniyar ƙwallon ƙafa halin yanzu a nahiyar Turai nan su taimaka masa wajen ganin cewar sun inganta tawaga. Ku ɗauki mama mu kawai. Yawa shi da ƙungiyarsa take wasan ƙarshe a gasar cin kofin da ake fafata a ƙasar Libya. Yawa da ka ce da ake Buhari Lawan ya yadda kaga ya je ƙungiyar ka da sai mu ba da bayanin cewar lamba 3 ne shi bai iya sai a saka shi. Amma kuma Buhari zai je ta duka, ka san dan duka ne ba haka yake. Dan zai je duka sai a ce gwandama a daji Lucas Vazquez tsakan shi kawai a ci gaba da tafiya. Amma dai na ga ku yi magana Jamilu Lukoro wataƙila a sayar maka da shi. Eh, a za a iya sayar ma da Jamilu Lukoro. Ko shi dai ko Sani Finisha ya kamata ɗaya daga cikinsa a samu a sayar maka da shi gaskiya ya tafi wannan ƙungiya ta ƙasar Libya ko a kai shi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yawa sai mu kama ka duba su ko mu ba da mai kwai ba tsufa ko da shi in yaje gwamnati an tura ƙwallo bayan da iya sai dai tsaya kalli Lamine ma kawai shikenan. Yawa babu yanda zai sai dai kalle shi kawai yana taka rawar gani ƙwarai da gaske a filin wasa sai dai kama rigansa. Yawa amma bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sassanin wannan ƙungiya, yunkurin Alonso da kuma yadda lamura za su kasance a cikin sassanin wannan ƙungiya. Real Madrid yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta shirya dawowa sansanin atisayen shirye-shiryen tunkaran gasar cin kofin Club World Cup a ranar wato 9 ga watan Yuni na shekara ta 2025. 'Yan wasa biyar Alonso zai zo samu. Dani Ceballos an bayyana cewar ƙwarai da gaske zai kasance a shirye da shi da Fran Garcia, Raul Asensio da kuma Lucas Vazquez sai Rodrigo. Su ne 'yan wasan da zai samu domin su fara shirye-shiryen tunkaran gasar cin kofin Club World Cup. Shi yasa rahotannin suka ce Mai horaswan a shirye yake yanzu haka na ganin ya ba da dama ƙwarai da gaske wa 'yan wasa da suke ƙaramar tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ke yanzu za a fara tsine baba bai farfara. Yanzu yanzu ya ce daga gasar Club World Cup zai fara zuwa gasar cin kofin La Liga kakan wasa mai zuwa da ma sauran gasanni duka da Real Madrid za ta murza. Daga zaran an samu wani shege shikenan ana cewa ai da baba bai furfura nan ba za a da haka za su yi ta tsine masa. Yawa muna jira Allah kai mu lokacin, kuma Allah sa Alonso ya ba da dama ƙwarai da gaske wa jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na ƙaramar tawagar ƙungiyar kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar. Ƙungiyar ta Real Madrid yanzu haka rahotanni sun bayyana cewa ta tura wata takarda a hukumance hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa domin ganin cewa an sahale wa Kylian Mbappe da shida Aurelien Tchouameni su huta kafin su dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Dan mai horaswa Didier Deschamps yana buƙatar jerin 'yan wasansa ne a ranar Juma'a gabaki ɗaya kowa ya kammala dangana tawagar ƙungiyar domin su shiga shirye-shiryen tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya wasanni da za a fafata na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin UEFA Nations League. Abin da yake buƙata kenan. Ita ko Real Madrid ta ce a zancen banza ne, a bar Aurelien Tchouameni da Kylian Mbappe su huta, su ma su dangana wannan tawaga tare da 'yan wasa waɗanda suke gasar cin kofin zakaru wasan ƙarshe kamar da wannan rahotanni suka bayyana. Na 'yan wasan da za a isa sansanin ƙungiyar ranar Juma'a banda waɗanda suke wasan ƙarshe a gasar zakaru, 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kenan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan a daidai wannan lokaci. To abin da Madrid take so kenan, tana so a ƙyale su su sha iska su huta domin ganin cewa in an zo gasar Club World Cup ba za su fuskanci wani tashin hankali ba. Tchouameni da shida Kylian Mbappe za su taka musu rawa saboda sun samu ƙarin hutu ko shakka babu. To ka san fa 'yan wasan nan dole sai ka yi ƙoƙari ka kare su da kanka, an baka mamaki za ka sha. Yawa ƙungiyoyin ƙasashen ne su gajiyar maka da 'yan ƙwallo kawai, su gajiyar maka da su, su barka da aikin jinya da sauransu, duk haka abin yake. Iyakaci in ka samu abin ya zama da sauƙi shine in ɗan wasan ya samu rauni a lokacin da yake murza ƙungiyar ƙasarsa wasa, zaka ji dan samu 'yan silalla za su dinga shiga aljihunka duk ranar da ɗan wasan ka ke jinya. Shine kawai duk rana suna biyan kusan euro 3,000 ake biya kuɗin wannan jinya. Shine kawai sauƙin, amma in ba haka ba aiki kawai za a barka da shi na jinya da kuma gajiyan 'yan wasan ka da za ka yi ta fama da shi. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa Angelo Stiller ya shirya tsaf domin ganin cewa in dai har Real Madrid ta tuntuɓe shi, wato zai dangana wannan ƙungiya domin ya zama sabon ɗan wasan ta. Darajar ɗan wasan an bayyana cewa euro miliyan 40 ne, amma fa Real Madrid bata tuntuɓi ƙungiyarsa ba kuma bata tuntuɓe shi ba gaba ɗaya. Babu wata yarjejeniya yanzu haka. Kuma rahotanni sun ce shi ma ɗan wasan ba shi kaɗai ba ne a jadawalin jerin 'yan wasan tsakiya da Real Madrid take nazarin kawa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa domin ta inganta tawaga. Duk da shi Angelo Stiller ƙasar ɗan ƙasar Jamus ne, rahotanni sun ce Toni Kroos shine mutumin da ya ce wa Real Madrid ta ci farin wannan ɗan wasa. Bara mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa nan ba da jima ba. Kai Real Madrid ɗin nan ya ishe saka. Mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da wato Liverpool a daidai wannan gaba. Manchester City rahotanni sun bayyana cewa ta yi wani tayi mai romo wanda ya sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan ta ji daɗi kan Tijjani Reijnders. Yau an ce ba wani dogon zance, ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Manchester City wannan tattauna da suka yi a wannan karo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan abin yayi daɗi ƙwarai da gaske. City tana dako ne a daidai wannan lokaci daga wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan saboda komai ya kammala. Tijjani Reijnders ka sani ya riga ya sa hale ƙungiyar ta Manchester City ya zama sabon ɗan wasanta kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Yarjejeniya an bayyana cewa dai saura kirista kammala, kuma abin da ya rage yanzu kawai shine ƙungiyar su kulle yarjejeniya tsakanin su, Tijjani Reijnders ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Duk da har yanzu rahotannin sun ce tana kallon Rayan Cherki na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon, wanda shi ma ana ganin koda ta ɗauki Reijnders za ta iya ƙara motsi ƙwarai da gaske domin ta ƙara wannan ɗan wasa duka dai a shirye-shiryen tunkaran gasar cin kofin Club World Cup da za a fafata. Gasar cin kofin gwani na gwanaye. Yawa yanzu ta zama na gwani na gwanayen ƙwarai da gaske tun da jerin ƙungiyoyi daga sassa daban-daban a faɗin duniya duka za su dangana domin tunkaran wannan gasa. Milos Kerkez ɗan wasa ne wanda tuni ya sa halewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ƙungiyarsa ne kawai yanzu abin da ya riƙe ta kulle yarjejeniya da Liverpool shine abin da ya dace. Tun da rahotannin sun ce Liverpool tana nan ta kafe kai da fata ta dukufa ka'in da na'in wajen ganin cewa ta ka ɗan wasa Florian Wirtz a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa shi ma. Rahotannin sun bayyana cewa Liverpool tana aiki tukuru a kasuwar musanyar ɗan wasa kan ɗan wasa Hugo Ekitike. Tattaunawa ta gudana tsakanin Liverpool da Hugo Ekitike.
Arne Slot da shi da Edwards, wanda ya kasance shi ne daraktan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, duk suna cikin lissafin kuma suna son wannan ɗan wasa, amma har yanzu babu ta yi daga hannun Liverpool zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Etienne Frankfurt, wanda Frankfurt ɗin ana ganin cewa za ta buƙaci kuɗi ita ma kusan euro miliyan 40 kan wannan ɗan wasa, duk da Chelsea tana cikin lissafin. Cody Gakpo ɗan wasa ne shi ma wanda bayanai sun tabbatar da cewa idan ba aka samu tayi mai kyau zai iya barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, dan bayan ta riƙe wuta tana marmarin wannan ɗan wasa, tana buƙatar sa domin ganin cewa ya inganta mata guraben zira ƙwallo ƙwarai da gaske a wato gurbin 'yan wasan gaba. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.